Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 26 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa da manyan hafsoshin tsaron Najeriya a Abuja, ciki har da babban mai bashi shawara Malam Nuhu Ribadu. An shiga ganawar ne a yammacin jiya Laraba a fadar shugaban kasa, wanda ake zargin ta mayar da hankali ne kan har-haren da aka kai jihohin Plateau, Benue, Edo, Sokoto, wanda ya yi silar rasa rayuwar mutane masu yawa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta fitar da naira miliyan 50,000 domin warware basukan da malaman jami'a ke bin gwamnatin. Ma'aikatar ilimi ta tarayya ce ta sanar da fitar da kuɗaɗen a jiya Laraba. Wannan dai na daga cikin alƙawuran da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka tun a baya. Ma'aikatan gwamnatin tarayya sun yi wata zanga-zanga a jihar Oyo. Ma'aikatan sun yi zanga-zangar ne jiya Laraba bisa rashin kulawar da wato kulawa da walwalarsu. Zanga-zangar dai umarni ne na uwar ƙungiyar wanda suka samu bisa ƙarancin kula da walwalar ma'aikata a jihar. Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Dr. Ifeanyi Okowa, ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Okowa ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan ficewar gwamnan jihar Delta da mataimakinsa da kwamishinoninsa da wasu jigajigai a jihar Delta wanda suka fita daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP. Sanatan ya bayyana haka ne jiya tare da wallafa hotonsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ko da dai bai bayyana ƙarara jam'iyyar da ya koma ba, amma ana kyauta zaton zai koma zuwa jam'iyyar APC. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.